Talakawan Najeriya sun gaji da wannan mulki. Fetur kuna nema wai kan ku sauka sai kuma da shi 1500. Yanzu mutane da yawa sun koma hawa jaki, sun koma hawa keke. Yau gidajen ma an ka kula sai a buɗe guda ɗaya, guda biyu, babu ciniki. Gaba ɗaya arzikin ƙasa su tunan sun durƙusar da shi, su kaɗai suke muwalati, suke jin daɗin rayuwarsu. Talaka ko oho. Sau talaka Najeriya an goga mata talauci da an bashi 1000 sai ya rinka murna kuma ya nemi musu addu'a wai Allah ya kiyaye su.
Naji wa'yansu na gindin gwamna kuma makiya gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf suna so ƙarfi da yaji sai sun koran masa al'umma domin ba sa so ici zaɓe 2027. Duk wanda ka ji ina so i korar wa Abba magoya baya ba masoyin gwamna ba ne, makiyin gwamna ne.
Gwamnatin nan ta makafi da ku muka kalubalanci tsohuwar gwamnati ta likimoniya cewar gwamna ya ebi 'ya'yansa da matarsa, ana zargin an samu ɗanka ka sace a cikin harkar kwangila ta ciyarwa a makarantu. Me za ku gaya wa al'ummar jihar Kano dangane da tsarkin ku?
Shi dama Dungura ai yaron Kwankwasa ne, amma mu muna tabbatar maka da Baffa amintacce ne na mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf. Tabka tabka ce shugaban jam'iyya ya faɗi abu daban, sannan gwamnati ta bakin mai magana da yawun gwamna ta faɗi abu daban. Kaga babu fasto a gwamnati, babu fasto a jam'iyya, wani jagwalgwalo ne.
Siyasa ba bauta bace, biyayya ba tsoro bane. Jam'iyyar APC ba saukakkiya bace ba. Mu muke yaƙi da azzalumai da zalunci, muka ce sai mun tabbatar da gaskiya. Yau shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Gwale kashe kwabo, saboda ba za mu baka abin da zai yanke maka talauci ba. Za ka yi mana abin da ya kama da wulakanci. Ko so kake kai mana turare ne mu fita mu bar jam'iyyar APC mu barka da tsiya da tsiya tsiya.
Kaɗan kenan daga cikin taɓakalashen ɗaurin zargen da ke cikin shirin na Harshenka Alƙalinka da muke tafa da warwararsa. Shirin da ke lamuncewa 'yan siyasa da masu rajin kare dimokuraɗiyya damar tofa mabambanta ra'ayoyinsu kan yadda ake ci gaba da jan ragamar siyasar wannan ƙasa ba tare da ƙetare layin doka ba, bisa sahalewar sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatuhu. Sunana Adamu Abdullahi da ke farin cikin sake kasancewa da ku a cikin shirin namu na yau. To shirin na yau zai fara ne da mai da hankali kan rikita-rikitar rikicin siyasar cikin gida da ke zama ruwan dare tsakanin jam'iyyun siyasar ƙasar nan. Musamman ma la'akari da irin cikumurzar da aka sha fama da shi cikin tsakar gidan babbar jam'iyyar hamayya ta PDP a ƙasar nan, da har ta kai ga dakatar da muƙaddashin shugaban jam'iyyar riko Iliya Damagun, inda wani tsagi cikin jam'iyyar suka sanar da Yayari Muhammad matsayin wanda ya maye gurbinsa. To sai dai duk da wannan sarƙaƙƙiyar rikicin cikin gida da jam'iyyar PDP ke fama da shi, a wannan rana rahotanni sun ambato gwamnan Bauchi kuma shugaban ƙungiyar gwamnonin jam'iyyar PDP na ba da sanarwar soke dakatarwar da jam'iyyar ta yi wa muƙaddashin ta Damagun a yayin wata zama da gwamnonin jam'iyyar suka gudanar a wannan rana. Cikin sanarwar dai Bala Muhammad faɗi yake Damagun shine shugaban jam'iyyar PDP da suka sani a halin yanzu, kuma shine zai ci gaba da riƙe kujerar ta shugabancin jam'iyyar a wannan lokaci. Kafin a zo wannan gabar dai, wani ɓangare cikin kwamitin zartaswar jam'iyyar na ƙasa da ya balle daga uwar jam'iyyar ne ya sanar da naɗa Yayari Muhammad a matsayin wanda zai maye gurbin Damagun, inda kowane ɓangare ke ikirarin dakatar da ɗayan. Har ma cikin wata sanarwa da Yayarin ya fitar a ranar Lahadin da ta gabata, ya ce kwamitin zartaswar jam'iyyar ta naɗa shi ne domin dawo da jam'iyyar kan turba don ganin ta samu nasara a kakar zaɓe mai zuwa. Cikin jawabin na Yayari Muhammad ɗin dai yana cewa jam'iyyar ta PDP ba ta yi adawa yadda ya kamata ba a zaɓen da ya gabata, a saboda yadda kowa ya ɗora buƙatarsa sama da buƙatar jam'iyyar, musamman ma wasu daga cikin kwamitin zartaswa. To a lokacin da jam'iyyun hamayya a wannan ƙasa ke ganin ya kamata jam'iyyar ta PDP ta yi maja da wasu jam'iyyu domin ganin ta yi tasiri a kakar zaɓe mai zuwa, inda a gefe guda kuma jam'iyya mai mulkin wannan ƙasa APC ke cewar jam'iyyar PDP ta gama mutuwa. Dattijo Yusuf Zara Ƙofar Na Isa, shugaban sautin PDP da tsarkake ta na ƙasa ne ya shigo yana mayar da martani kan waɗancan kalamai da jam'iyyun hamayyar ke yi akan PDP. Har ma ya ɗan yi tsokaci kan dawo da Damagun ɗin kujerarsa.
Sun hangi cewar 2027 da izinin Allah sai mun baiwa APC ruwa. Wannan dalilin shi sa duk wani kulumboto da sharri da yarfe da haɗa kai da wani ɗan PDP wanda baya kishin PDP, baya ruwansa da halin da 'yan Najeriya suka ce, shine Wike, wallahi da yawunsa. Kuma ina mai tabbatar musu talakawan Najeriya sun gaji da wannan mulki. Fetur kuna nema wai kan ku sauka sai kuma da shi 1500. Yanzu mutane da yawa sun koma hawa jaki, sun koma hawa keke. Ana sayan babur ɗin nan wanda ba a zuba masa mai. Gaba ɗaya arzikin ƙasa su tunan sun durƙusar da shi, su kaɗai suke muwalati, talaka ko oho. Sau talaka Najeriya an fi ƙarfin sa, an goga mata talauci da an bashi 1000 sai ya rinka munna kuma ya musu addu'a wai Allah ya kiyaye su.
Ai talakawan Najeriya da kake wannan magana sun ce ba su ga azama na tunanin karɓar mulki daga jam'iyyar APC a shekarar 2023 ba, tun daga rikicin cikin gida nan ya yi muku da baibai.
Su zuba ido su gani kafin 2027 talakawan Najeriya gaba ɗaya PDP zaba, wa'inda ma ba su da kati sun je su kati. Kuma a ƙarshe ma wallahi idan suka sai an yi jam'iyyar independent a Najeriya. Yanzu mutane afuwajan afuwajan ake shigowa jam'iyyar PDP saboda gaskiyarta da a zamanin ta an samu sauƙin rayuwa. Shi Damagun duk abin da ake a baya ai rigima ke da shi saboda yaron Wike ne, sai muke tunanin sa su a ƙasar PDP. Amma a ƙarshe dai wallahi azimi idan rana ta fito tafin hannu bai sai kare ta ba. 'Yan Najeriya yanzu canji suke so. Wallahi APC baya da ta kuma cin zaɓe a Najeriya, sai dai idan magudi za su yi a fi ƙarfin 'yan Najeriya.
Gwamnonin jam'iyyar taku ta PDP sun yi zama sun kuma dawo da shi wannan Damagun. Wani sauyi kake ganin dawo da shi zai haifar wa jam'iyyar taku?
Ai da ma riƙon ƙwarya aka baki, daga riƙon ƙwarya sai ka fasa ta, mu saurara mu gani 'yan lokacin nan ya ƙare, mu convention mu zaɓi wani a cikin jam'iyyar PDP.
Kenan dawo da shi babu wani sauyi da zai haifar?
To ai ba zai wuce ba, za mu yi convention ba ƙarƙashin sa ba, ai riƙon ƙwarya aka bashi.
Shugaban sautin PDP da tsarkake ta na ƙasa kenan, Dattijo Yusuf Zara Ƙofar Na Isa. Wanda kuma da shi ne za mu ɗora da siyasar jihar Kano, fagen siyasar da ke ci gaba da yamutsa hazo sakamakon kururuwa gami da musayar zafafan kalamai daga bakunan mabiya jam'iyyun siyasar da ke wannan jiha gami da ma da ke can cikin gida. Sai dai kafin mu kai ga wannan fage, bara mu fara da yadda wakilan al'umma ke ƙoƙarin ganin sun kai wa yankunan da suke wakilta roman dimokuraɗiyya. Da za mu fara da ƙaramar hukumar Gwale wajen ƙaddamar da ginin ajujuwa a makarantar firamarin Sani Mai Nage, wanda wakilin ƙaramar hukumar Gwale a majalisar tarayya Honorable Garba Ibrahim Isa ya samar, inda a nan ne ma muka je Honorable Iliyasu Durbana, tsohon majority leader na ƙaramar hukumar Gwalen, na yabawa ƙoƙarin ɗan majalisar nasu.
Abinda mai girma jagora, sakataren caucus na karamar hukumar Gwale kuma memba na karamar hukumar Gwale yake wa karamar hukumar Gwale, ba abinda zamu cewa Allah sai godiya. Laya ta yi kyan rufi. Honorable Garba Diso wajen taɓa matasa, education, harkar lafiya, ba abinda zamu ce masa sai dai Allah ya karo hikima da basira na karowa karamar hukumar Gwale wannan ayyuka da yake yi. Alhamdulillah, lokacin da ya taɓa ni, na taɓa ES kai block, Allah ne ya san iyaka daɗin da naji. Ga sola yau kwana 4 ya ba mu sola mun sa a makabarta. Wanda bai sani ba ma, tunda mu ya san mu ne wakilansa, bugo waya ake ana mana godiya. Haka ɓangare na yan marshal, ba abin da za mu cewa Alai Garba sai godiya. Ya riƙe mana jama'an mu, ya riƙe mata, ya riƙe matasa. Allah ya saka masa da alheri. Godiya muke ga wannan shugabanci da yake mana. Allah ya ƙara basira.
Waɗannan kalamai na tsohon majority leader Honorable Umar Iliyasu Durbana sun bai wa sakataren ilimin ƙaramar hukumar Gwale Muktar Inuwa damar fita wasu kalaman godiya, kamar yadda za ku ji.
Mune wa Allah godiya da ya ba mu ɗa jajirtacce ɗaya a cikin dubu, jarumi uban jarumai, Alhaji Garba Diso. In ya tashi yin abu yakan nemi shawara, a ina ya kamata a yi, me ya kamata a yi. Ba zan manta ba, sati 2 da ya huce ya bugan waya ya fi so nema masa gun da ya fi dacewa a yi makaranta. Na nema masa waje, aka je aka duba, sai ga cewa wannan wajen babu population. Saboda aka yi ce to lalle in bincika masa gun da ya zama akwai population kuma ana buƙata. Sai na tunani akwai wata makaranta junior secondary school Filin Mushe ko exist, wanda mata ne da maza amma kuma ba su da aji, aro suke na firamare. Na buga waya na ce masa to na samu waje, ice an gama. To wannan abu shine na farko mu a Gwale da za a ce an zo an mana aji mai L a haɗe. Saboda haka wannan muna alfahari da wannan. Allah Ubangiji ya bashi ƙarfin gwiwa, Allah Ubangiji ya sa ya daɗo mana sama da wannan abin da ya mana. Sannan kuma ba zan gushe ba sai na daɗa gode masa dai. Ba na tunanin za a yi sati 2 sati 3 yaya ake ciki. Kamar yadda gwamnan Kano mai girma Injiniya Abba Kabir ya sa gaba akan ilimi, to dan majalisar mu ma na tarayya alhamdulillah shi ma ilimin duk renon Kwankwasa ne. Saboda haka mun gode wa Allah da wannan ni'ima da ya mana. Allah Ubangiji ya daɗa masa nisan kwana da lafiya da nisan tenuwa.
Sakataren ilimi a ƙaramar hukumar Gwale kenan, Muktar Inuwa, a yayin ƙaddamar da ginin ajujuwa da ɗan majalisa Honorable Garba Ibrahim Isa ya samar a unguwar Sani Mai Nage. To har yanzu dai muna cikin jam'iyyar NNPP, amma kan batun sulhu da mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi tsakanin sakataren gwamnatin jihar da shugaban ƙaramar hukumar Bichi.
Inda Aramma Ishaq, mataimaki na musamman ga gwamna akan harkokin Islamiyu, ya shigo yana faɗin cewar gwamnan ya yi abin a yaba masa.
Wani aiki da mai girma gwamna yake yi wanda na ga daidai da aya da hadisai na sulhu da na ga yayi tsakanin sadar 'yan majalisun tarayya da kuma Bici da ɗan takarar ciyaman na Bici, abubuwan suka burge ni. Abu ne wanda ya yi daidai da koyarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, wanda yake cewa idan gari ya waye ka sulhunta tsakanin mutum biyu kana da ladan sadaka, kuma ya daidai da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala cewa idan al'ummu guda biyu suna rigima ka sulhunta tsakaninsu, wanda ya ƙi yarda da sulhu Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a yaƙe shi har sai ya dawo tafarkin da ya kamata.
Baya ga wannan sulhun da kake cewa mai girma gwamna yayi, kuma daga baya sai aka ji wata sanarwa ta dakatar da shi sakataren gwamnatin daga jam'iyyar magabaki ɗaya.
Wannan abu ne wanda an yi ɗan sarki ma a wata jam'iyya ana makirari ɗan sarki jikan sarki, sai da ya rusa tasa jam'iyyar. Ina kira da wanda suka yi wannan kira na kora da su gaggauta duba al'ummar jihar Kano, domin fitina a kwance take, Allah ya la'anci wanda yake tada ita. Wannan jam'iyya ta mu an gina ta da mai sai da yalo da ɗan kasuwar kwari da ɗan singa da kowa sun kawo dukiyarsu. Allah ya mana rahama da jin kai da arziki, mun zo muna tozarta kanmu da kanmu. Jagora fa Najeriya muke nema, ka zama shugaban ƙasa, ka tuna su Doguwa da suka gina wannan jam'iyyar kafin a ci zaɓen 2023. Muna kiran ka jagora, kai nazari, ka kawo maslahar da tun daga kan ɗanka Abba zuwa mu jikoki za a zauna lafiya, domin Najeriya ta karɓe ka, ta karɓi wannan jam'iyya.
To kan dakatarwar da jam'iyyar NNPP ɗin ta yi wa sakataren gwamnatin da Aramma Ishaq Idris ke cewa ba kansu farau ba, akwai saƙon SA Aminu Gurgu mai fulo a kai da za mu sada ku da shi a nan gaba. Mai sauraro, ku zo mu leƙa tsakar gidan siyasar jam'iyyar APC, inda za mu yada zango a ƙaramar hukumar Gwale da Sani Lawan Jingau ya shigo da wasu kalamai kan shugabannin jam'iyyar tasu, yana cewa:
Siyasa ba bauta ba ce, biyayya ba tsoro ba ne, jam'iyyar APC ba saukakkiya ba ce ba. Mu muke yaƙi da azzalumai da zalunci, muka ce sai mun tabbatar da gaskiya. Yau shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Gwale kashe kwabo, saboda ba za mu baka abin da zai yanke maka talauci ba. Za ka yi mana abin da ya kama da wulakanci. Ko so kake kai mana turare ne mu fita mu bar jam'iyyar APC mu bar ka da tsiya da tsiya tsiya? Mun faɗa mun ƙara tun kafin wannan lokaci cewa duk mutumin da ya mana kankara sai mun masa na rodi ba na itace ba. Dan takara ta Alhaji Ibrahim Ma'azzam Mabo ya fi kowa cancanta, ya fi kowa jama'a, ya fi kowa alheri, kuma shine mutumin da ya fara fitowa, shine wanda yake taimakon yan jam'iyya kafin buƙata ta zo. Amma yau ba shine na ɗaya ba, ba ku ce shine na biyu ba, ba ku ce shine na uku ba, saboda kwamitin fitarwa da tantance dan takara kun yarda cewa 99% su ake wa, kuka shaye su, kuka cewa inda suke da haƙƙin ajiye su saka ƙuri'a su fitar da dan takara, kuka ajiye su, kuka fita ku shida. Wallahi da kai da su ma kowane ne, duk mutumin da ya saka hannu a cikin wannan, wallahi mun dinka ɗallasa kenan. Alhaji Ibrahim Ma'azzam Mabo dan siyasa ne, dan kasuwa ne. Honorable Sani Lawan Jingau almaji ne, dan kasuwa ne wanda ya gode Allah da bai da ya mana.
Su ka fi su sanin wanda ya dace su fidda a matsayin dan takara kenan?
In ba mu muka fa a zo a gaya mana da me aka gwada mu. Abin da ake cajin mu da shi shine wai mun je za mu gabatar da takara, mun je da director campaign da dukkanin kansilolin mu guda 10, su ma kuma sun je da daraktocin su, mun je da woman leader. In ba shugaban jam'iyya lauje ba ne ba, jam'iyya ba jama'a take buƙata ba. Wai ana tuma mu duk inda Mabo zai yi taro ko aka kira zai da jama'a. Mu gangamin jama'a namu ne. Wallahi mun faɗa mun ƙara, yau ɗin nan za mu zama na ƙarshe da Alhaji Ibrahim Azam Mabo da babban kwamitin mu. A cikin kwamitin ma sai mun zare dan kuskun da wanda ya raba kafa biyu, amma duk hukuncin da muka yanke, al'ummar jihar Kano za ku ji mu, ko mun tabbata cewa da abin da muka faɗa za ku yi mana adalci. Soja malamin kansa.
Sani Lawan Jingau na kammala faɗin za ku ji su kuma za ku yi musu adalci. Za mu sada ku da Honorable Kamal Aliyu Kwarin Ciromawa bakin gada da ke jaddada cewa jam'iyyarsu ta APC za ta shiga zaɓe ba kamar yadda shugaban hukumar zaɓen jihar Kano ke faɗi ba. Kuma a cewarsa a ƙaramar hukumar tasu gwaninsa Honorable Usman Ma'azu shi al'umma suke so kuma shi za su zaɓa.
Kira ga shugaban INEC na jihar Kano da ya gaggauta janye kalamansa na cewar jam'iyyar APC ba za ta shiga zaɓe ba. To jam'iyyar APC a shirye take tsaf kuma za ta shiga zaɓe kuma za ta yi nasara a ƙananan hukumominmu 44, kuma za mu ci zaɓe da yardar Allah. A nan ƙaramar hukuma ta insha Allah an za a zuba zaɓe, Usman Ma'azu shine zaɓaɓɓen shugaban ƙaramar hukumar Garin Malam da yardar Allah, ba gudu ba ja da baya.
Baka ganin cewar kamar kai ƙara da kuka yi kotu da kuma umarnin da kotu ta bayar na cewar a dakatar da wannan zaɓe shi sa ita hukumar zaɓe ta fitar da wannan sanarwa na cewa jam'iyyar ku ba ta shiga zaɓen ba?
Mu muna bin umarnin kotu ne, abinda kotu ta yanke sai mu tsaya mu duba mu ga shin za mu shiga zaɓen ko ba za mu shiga ba. Amma wannan kalamin da ya tunda ba daga bakin mu ya ji ba shine muke kiransa da ya gaggauta ya zo ya janye. A ƙarshe ina yabawa Alhaji Abdulmalik Juda Gudunmuwar da yake ba 'yan jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Kura da Garin Malam da Madobi, shi ya riƙe jam'iyyar APC a wayannan ƙananan hukumomi. Kuma Allah Ubangiji ya taimaka, Allah ka ba jam'iyyar APC nasara mu cinye zaɓuɓɓukan.
Ba wai iya Honorable Kamal Aliyu Kwarin Ciromawa Bakin Gada ne ke jaddada shigar jam'iyyar APC takarar shugabancin ƙananan hukumomi da za a gabatar a ranar 26 ga wannan watan ba, domin kuwa daga mazaɓar Daurawa da ke ƙaramar hukumar Tarauni, ɗan takarar kansila kana tsohon supervisory kansila Honorable Bashir Wada Usman shi ma da wannan batu ya shigo, ko da yake ya fara ne da godiya ga jagororinsu.
Godiya ta ga musamman jagorori na jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Tarauni, musamman Honorable Hafiz Kawu da Honorable Abubakar Zakar Habu PA da kuma sauran stakeholders na mazaɓar Daurawa da suka bani wannan dama in sake tsayawa takara a wannan jam'iyya ta mai albarka, da kuma esco na mazaɓar Daurawa da kuma al'umma da suka ba da goyon baya cewa lalle in fito in sake yin wannan takara ta kansila a wannan mazaɓa ta mai albarka. Duba da al'umma suka gani kila na yi a baya domin na kawo abubuwa na ci gaba a mazaɓa ta Daurawa, sannan shugaban karamar hukuma a wannan lokaci da muka yi tenuwa ta ƙarshen nan da aka sauka ya naɗa ni a supervisory councilor education, shi ma na taimakawa al'umma samun admission a makarantu da wasu abubuwa duka da suka shafi harkar ilimi da kuma kawo ita kanta ma'aikatar ilimin abubuwa na ci gaba da makarantunmu da suke karamar hukumar Tarauni. Kuma insha Allah jam'iyyar APC za ta samu nasara a ƙananan hukumomi 44 da kansiloli 484 da muke da su. Duba da cewa ita wannan jam'iyya da take mulki yanzu a jihar Kano ta yi abubuwa da yawa da mutane wanda ba su ji daɗin su ba, to jama'a yanzu sun gane cewa jam'iyyar APC ita ce jam'iyyar da ya kamata su zaɓa. Kira ga jama'ar ƙaramar hukumar Tarauni da jama'ar mazaɓata da Daurawa da a fito ranar da za a yi wannan zaɓe domin a kaɗa mana ƙuri'a kansilolinmu guda 10 da shugaban ƙaramar hukuma Honorable Nasiru A. Sha'ibu.
Honorable Bashir Wada Usman ɗan takarar kansila a mazaɓar Daurawa da ke ƙaramar hukumar Tarauni na ficewa ne. Za mu sada ku da matashi Haidar S. Yarda, bulaliyar ƙungiyar APC Media Forum Gawuna Garo, da ya shigo da tallan ɗan takararsa Honorable Salisu Horo Sharaɗa.
Duk wanda muka isa da shi a mazaɓar Sharaɗa ya fito ranar 26 ga wannan wata da ake ciki a zaɓi Salisu Horo Sharaɗa a cikin tutar jam'iyyar APC. Abinda Salisu Horo yake a Sharaɗa, ko tsohon memba Sha'aban Sharaɗa abokinmu bai yi ba.
Kamar me da me yayi wa al'umma?
Duk sanda ka ji wani gida na marayu ya rushe, ko makabarta tana buƙatar gyara, ko ta islamiyya, ko hanya, kai da duk wani abu da ka sani wanda ɗan adam yake buƙatar taimako, inda ya zo gaban Salisu Horo zai yi. Kuma al'umma shaida ne, sun san irin abubuwan da Salisu Horo yake. Shi sa muke gaya mutane, musamman 'yan jam'iyyar kayan gwaro waɗanda aka ɓatawa a wancan layin, ku fito ku zaɓi Salisu Horo. Mun san muna da waɗanda da yawa mun isa da su.
Kana ji ma ana cewa jam'iyyar taku ba za ta shiga zaɓen da za a gudanar ba.
Baka ji PRO na jam'iyyar APC ba ya gargaɗi kwamishinan zaɓen ma na jihar Kano gaba ɗaya ya gaggawar janye wannan magana da daidai ce jam'iyyar APC ba ta shiga zaɓe ba. Ai maganar shiga zaɓe ma an riga an shiga zaɓe. Kawai lokaci muke zuwa wanda za mu cinye zaɓen ƙananan hukumomi 44 a jihar Kano da sauran kamsilolinmu na mazaɓun da muke da su kaf a jihar Kano. Yanzu akwai wani yaro yana nan, ɗan Sharaɗa ne yaron, sunansa Garanti DJ. Ba irin wahalar da bai wa mutanen nan ba 'yan ƙungiya, amma har yanzu ba su taimake shi ba. Babur ɗin nasa ma ya siya. To saboda haka muke gaya mutane, kada ku sake ku ba wa jam'iyyar nan ta kayan gwari dama, ku zaɓi Salisu Horo Sharaɗa.
Haidar S. Sharaɗa kenan, bulaliyar ƙungiyar APC Media Forum Gawuna Garo. To tun bayan gudanar da zaɓen shugabancin jam'iyyar PDP na jiha da jam'iyyar ta gudanar, magoya bayan jam'iyyar ke fitowa gami da yin mubaya'a ga wanda ya samu nasara a zaɓen. Da a wannan rana muka karɓi bakoncin Rabi'u Basar Daune da ya shigo da albishir ga al'ummar jihar Kano kan irin tsari da kuma tasirin da ya ce jam'iyyar tasu ta zo da shi domin kawo wa al'umma sauyi.
Jam'iyyar PDP mun zaɓi nagartacce dattijo mutumin kirki Alhaji Yusuf Ado Kibiya ya zama shugaban jam'iyyar PDP, wanda wannan ke tabbatar maka da kyakkyawan haɗin kan da al'ummar jihar Kano suke da shi da ma jagororinmu na jam'iyyar PDP, mai girma Sardaunan Kano da mai girma Dr. Dangwani da mai girma shugaban jam'iyyar PDP a Northwest Sanata Bello Hayatu Gwarzo, su Sanata Baraka da sauran jagororinmu. Wannan tasa daga zaman Alhaji Yusuf Ado Kibiya a matsayin shugaban jam'iyyar PDP yunkurin zaki, domin idan ka kalli jam'iyyar APC ta shiga cikin rudani a jihar Kano, sannan ka ɗauko wannan jam'iyyar mai hoton kayan gwari wanda yanzu ta rikide ta koma jar hula da hoton littafin Bible, a yanzu sun shiga rudanin da ba za su iya fita ba. Da yardar Allah jam'iyyar PDP za ta dawo ta kafa adalci na shugabanci a jihar Kano a 2027.
Kana wannan magana ne a yayin da har yanzu akwai burbushin rigima na jagoranci a wannan jam'iyyar ta, kar kuma bayan ka fita wani ya zo ya ce bai yarda da Wannan zaɓe da aka gudanar ba.
Shugabanni a ƙasa sun ba da tsarin yadda za a gabatar da zaɓuɓɓuka tun daga kan mazaɓu har zuwa ƙananan hukumomi zuwa jiha, kuma kowace jiha ta gabatar da zaɓen nan kamar da jihar Kano suka gabatar. Illa iyaka duk wanda ya ga bai yadda ba yana da daman kai ƙorafi. Ko da yake na ji wani ɗan takara daga ƙaramar hukuma ta ya fito yana maganar ba haka aka yi ba. Abin da nake so ya fahimta, har ya zuwa yanzu bai fahimci mecece siyasa ba, domin zonin ɗin da aka yi a jihar Kano aka ce shugaba zai fito daga Kano ta Kudu, kai a Kano ta tsakiya kake, ka zo kana baka yadda ba kuma baka shiga zaɓen nan ba. Da ka shiga zaɓen nan, ni na imanin za a fafata da kai, in ka ci me zai hana a baka? Duk mutumin da ya san ya kamata a jihar Kano ba zai ɗauki hannunsa mai albarka ya je ya dangwala wa wannan jam'iyyar mai hoton hula da Bible ba. Don haka jam'iyyar PDP da yardar Allah ita za a yi a 2027.
Rabiu Basaddau ne daga jam'iyyar PDP na ficewa ne, kuma za mu ɗauki kalaman babban mataimaki na musamman ga gwamnan Kano kan harkokin makiyaya, Honorable Sani Yalo Gurjiya, da ya shigo da su kan rikita-rikitar da ke ci gaba da wakana a jam'iyyar tasu, har ma yake furta wasu kalamai.
Al'umma su suke zaɓe, shi isa ka ga mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, hankalinsa ya dawo kan al'ummar jihar Kano. Ana ta aikace aikace na alheri, ana ta taimakon 'yan jam'iyya, domin 'yan jam'iyyar nan su suka fito suka taimake mu suka kawo gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf. Duk da naji wa'yansu na gindin gwamna kuma makiya gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf suna so ƙarfi da yaji sai sun koran masa al'umma, domin ba sa so ici zaɓe 2027. Duk wanda ka ji ina so i korar wa Abba magoya baya, ba masoyin gwamna bane, makiyin gwamna ne. Kuma ina yabawa mai girma jagoran ɗariƙar Kwankwasiya na Najeriya, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, da ice mai girma Abdulrahman Kawu Sumaila, mai girma Right Honorable Kabir Alasarin, ku zo mu zauna da ni da ku, duk abin da kuka yi mini na yafe muku, domin na san muhimmancin ku, na san amfanin ku. So nake zaɓen da zamu shiga mu kifar da gwamnatin Abdullahi Umar Ganduje. Aka haɗa aka samu nasara a jihar Kano, mai girma Abdulrahman Kawu Sumaila, mai girma Kabiru Alasarin, an tsaye da su a ƙarƙashin ɗariƙar Kwankwasiya. Mun samu nasara, mun gode wa Allah. In Allah iya da 2027 Injiniya Abba Kabir Yusuf zai ɗora a ƙarƙashin jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, za a kifar da gwamnatin Ahmadu Bola Tinubu. Amma muna kira ga al'ummar ƙaramar hukumar Ɗanbatta, mun ji su Gamboliya sun ce wai su suka fito da Jamilu Ɗanbatta. Al'ummar Ɗanbatta, ranar zaɓe in an zo ku kifar da Jamilu Ɗanbatta, domin ba shi kuke da buƙata ba, Alhaji Awwalu Makama Ɗanbatta kuke so. Su Gamboliya suka cuso Jamilu Ɗanbatta, in Allah iya da Jamilu Ɗanbatta ba zai ci zaɓe a ƙaramar hukumar Ɗanbatta ba.
To Honorable Sani Yalo Gurjiya, babban mataimaki ga gwamnan Kano kan harkokin makiyaya, na barin mu ne sai ga shugaban ƙungiyar Abba Zama Daram ya diro, wato Abba Mai Walda Gidan Magina, yana furta wasu kalaman gargaɗi kan wasu da ya ce suna ƙoƙarin tada zaune tsaye a jam'iyyar tasu ta NNPP. Ko da yake ya furta suna kuma.
Daga yau sai yau, idan har Gamboliya ya ƙara zuwa ya ƙara jawo mana rigimar cikin gida, ina mai tabbatar masa da cewa mai raba shi a siyasa da ni da shi sai dai Allah. Ba zai yiwu ba ka dinga kawo mana rigimar cikin gida babu gaira babu dalili. Magana Alasar Rum da kake yi da magana Kawu Sumaila, kai ka san cewa sun ba da gudunmawa akan harkar cin zaɓe, kuma sun ba da gudunmawa akan harkar Kwankwasiya. Babu dalilin da za ka zo ka haifan mana da rigima. Alasar Rum na mai girma jagora Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ne, na mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf ne. Haka zalika Kawu Sumaila na mai girma jagora Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ne, na mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf ne. Zargin da nake, Gamboliya baya ƙauna Injiniya Abba Kabir Yusuf. Babu yanda za a yi mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf ya zauna da Alasar Rum Abuja da Kawu Sumaila da Alima Daki kuma su tattauna akan yadda za a ci da jihar Kano gaba. Kowa ya gani sun fito suna annashuwa, kai kuma ka zo kana haifan mana da rudani. Kai ba bari in tambaye ka Gamboliya, da ka baro Madobi ka dawo karamar hukumar mu ta Gwale unguwar Nufawa, menene ya raba ka da Haske? Amana ce ko rashin amana? Menene ya raba ka da Rafi a Firuwa? Amana ce ko rashin amana? Mafi ƙarancin abin da ɗan midiya yanzu zai zo zai nuna mana zai magana da shi shine qualification na secondary, amma matuƙar ba ka da shi ba za ka ƙara magana a
Abba Mai Walda, shugaban ƙungiyar Abba Zama Daram daga jam'iyyar NNPP, na isar da wannan saƙo. Ɗanlami Baban Kwamanda, wanda yake a matsayin shugaban ƙungiyar Baffa Garkuwar Abba, ne ya shigo. Yana furzar da wasu harufa kan dakatar da sakataren gwamnatin jihar Kano.
Ko da yake ya kuma aiki da wasu saƙonni.
Dungura wannan da izo idunguro magana cewar wai an dakatar da Baffa daga jam'iyya, to amma amintarsu tsakanin Baffa da Abban Kanawa, ai sai sanarwa ta fita cewa daga gwamnati lallai Baffa yana nan, kuma Baffa aminu su ne, kuma suna tare da Baffa. To kaga wancan wani mutum ne na je kana yi shi dama Dungurawa ai yaron Kwankwasa ne. A ina aka tayar da delegate aka zaɓi Dungurawa? Kuma me ya cancantan ma Dungurawa a matsayin shugabanci? Amma mu muna tabbatar maka da Baffa amintacce ne na mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf. Tafka tafka ce shugaban jam'iyya ya faɗi abu daban, sannan gwamnati ta bakin mai magana da yawun gwamna ta faɗi abu daban. Kaga babu lufurin, babu nufasto a gwamnati, babu nufasto a jam'iyya. Wani jagwalgwalo ne, ba su iya mulkin ba. Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba haka yi ba. Abun kuma da zai baka mamaki na biyu, ka dubi kwamishinan ilimi mai zurfi, wa'annan malamalan kuɗaɗe da aka zo aka yi habzi da su, wanda ake tunanin an kai wa Madugu ko Madiga, shin ina suka shiga na 'yan makaranta da za a fitar da adadi kaza ba a fitar da wannan adadin ba? Lahil azimu sai mun kai har gwamnatin ƙara, domin sai mun ji kuɗin jihar Kano ne. Ita kanta wannan hukumar ta Muhi da ike tun ƙaro, wallahi lokacin Dr. Abdullahi Umar Ganduje, saboda ya san gwamnatin mai karsashi ce, duk abin da i gani na gaskiya yana yi. Amma yanzu gaya mana wani rekon na Muhi guda ɗaya da i fito da shi na wata badakala. Shin wannan kuɗaɗen Muhi bai san da su ba? Duk wanda aka ci haƙƙinsa a jam'iyyance za mu fito mu magana. Idan abubuwa ba su fita ba, za mu tafi EFCC, za mu tafi ICPC. Kaga Muhi ai za mu kai shi ƙara.
Ɗanlami Baban Kwamanda kenan, shugaban ƙungiyar Baffa Garkuwa Abba daga jam'iyyar APC. Mai sauraro, har yanzu dai kan wannan batu na dakatarwar da jam'iyyar NNPP ɗin ta fitar da sanarwar ta yi wa sakataren gwamnatin Kano Dr. Abdullahi Baffa Bichi daga babbar jam'iyyar hamayya ta PDP, SA Aminu Gurgu Mai Fulo ne ya shigo yana wata warwara gami da aikewa da kalaman ƙalubale ga namba ɗaya. Har ma cikin jawaban nasa yake aikewa da goron gayyata ga Baffa Bichi zuwa jam'iyyar tasu ta PDP. Ko da yake ya fara ne da ƙalubalantar jam'iyya mai mulkin wannan ƙasa.
Ɗan majalisar jiha ne kai, na tarayya ne, gwamna ne kai, advisor ne kai, ko minista, ko babba ko ƙarami, akan kare wannan rugurguza tattalin arzikin ƙasar da halin da suka sa mutane na kuncin rayuwa da kai kuka ni tagumi a wannan gwamnatin. Yau sanar president ya waye gari ya ce duk ma mai motoci ya sayar da su, duk inda ka ga ana cin abinci ka zauna ko da ba a yi mata yi ba, bisa karya tattalin arzikin ƙasar da suka yi. Yau sun ban mu ba hanya, ba lafiya, ba ilimi, ba ruwan sha, ba wutar lantarki. Wannan gwamnatin da ake zargi tsawon shekara 9 wadda aka yi mata fatan alheri tare gargaza harkar tattalin arzikin ƙasar da rashin tsaro. Haka sako wannan gwamnatin nan ta makafi da ku muka kalubalanci tsohuwar gwamnati na harkar kwangila ta likimoniya, cewar gwamna ya ebi 'ya'yansa da matarsa, kai hatta ofis ma sai da ya buɗe matarsa a sama na kula da harkokin mata. Saboda haka ana zargin an samu ɗanka ka sace a cikin harkar kwangila ta ciyarwa a makarantu. Maimakon a ba mutum 3,000 an iya ba mutum 5 saboda akwai ɗan gwamna a ciki. Me za ku gaya al'ummar jihar Kano dangane da tsarkin ku da kuke ikirari? Yau kuma aka daɗa wayar gari wai an dakatar da sakataren gwamnati duk da ɗaurin yadda da ɗaurin butan malam da shugaban gwamnatin ta makafi ya mata. A nan ciyaman fati sabo na jam'iyyar PDP Yusuf Adoki ya ce gurgu tashi ka gayyato min sakataren gwamnati Dr. Baffa Bichi, yadda ya taimaki shugaban gwamnatin da ya tsuguna haife ta, hatta jirgin sama da hotel ɗinsa ya masa, ya dawo jam'iyyar mu ta PDP, mu ma ya tallafe mu, ya ji kan mu, ya taimake mu domin a kafa gwamnatin mu man masa da mukaminsa na TETFund. Na tabbatar ma Baffa Bichi babu gwamnati daga NNPP ka tafi APC, daga APC ka tafi NNPP, a dawo PDP.
Harshen ka alƙalinka kenan, wanda kuma da waɗannan kalamai na SA Aminu Gurgu Mai Fulo daga jam'iyyar PDP muka kawo ƙarshen shirin na wannan rana. A don haka, a madadin jagora Abdullahi Muhammad Wali da Abbas Salisu Soron Ɗinki, ni Adamu Abdullahi da na shirya shirin na gabatar nake fatan za mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya.